Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan masu burjin usudu. Kamar yadda muka bayani a baya, duniya ta rabu kaso huɗu. Muna da gabas da kudu da yamma da arewa. To haka mutanen duniya sun kasu kaso huɗu. Akwai nari, hawa'i, ma'i, turabi. Wa'innan burjai ne da mutane suka kasu akan wa'innan burjai guda huɗu. Su ma kansu sun kasu guda uku uku. To wa'innan burjai su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan su a cikin Alƙur'ani a cikin wasama'i zatul buruj, kuma ya kawo can a cikin suratul Nahali ya ce waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirina. Haƙiƙa mun sanya burjai a cikin sama, sai muka ƙayata su da nazirina, taurari, ababen kallo kenan. To su abraj da muke faɗa wajen zama ne na taurari ɗan adam, na taurari a sararin samaniya. Kuma kowane mutum yana da nasa, kuma sun haɗe da ruhaniya na ɗan adam. Kowane ɗan adam yana da halitta a jiki, wasu ɓangaren wuta, wasu ɓangaren iska, wasu ɓangaren ƙasa, wasu ɓangaren ruwa. To kuma kowanne daga cikin waɗannan burjai yana da kalan sana'ar arzikinsa, yana da kalan matan arzikinsa, sannan kuma yana da kalan garurukan arzikinsa da ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi, da kuma irin mutumin da ya kamata ya mu'amala da shi don samun buɗi da ɗaukaka. Wanda idan aka kauce ma hakan, inda ka ga an goce ma namban waya, sai ka ga kawai an kira wani ko kuma ta ƙi shiga. To sai ka ga sabgan duk abin da aka haɗa ya ƙi tafiya, ya ƙi saituwa. Idan kun lura, duk abin da bature ya yi shi, ya yi shi ne akan namba. Mota namba, jirgi namba, kowanne idan kuma aka goce wannan namba, to ga ma dai maƙura namban waya ma da suka ƙirƙira. In dai ba da wannan namban ba, ba yanda za a yi ka kira mutum ka same shi. To irin wannan abraj, kun ji ta yanda muka kaɗan ne daga cikin hanyoyin da muka ba da misali akan, saboda da yawa wasu suna faɗan ana jin burji burji, ba ma su san ya burjin ma yake ba. To wannan kaɗan ne daga cikin bayani akan yadda usulin burji yake. Sannan kuma shi wannan usudu da za mu ba da labarin bayani a kansa, ɗaya ne daga cikin burjai ɓangaren nari, wato masu ɗabi'a ta wuta kenan. To a cikin su nari ɗin muna da himlu, muna da shi usudu, muna kuma da ƙausu, kowanne da ɗabi'ansa da kuma launin fatansa. Shi himlu kala uku ne, usudu kala uku ne, ƙausu ma kala uku ne. Shi yasa za ku dinga ganin mutane da wani da farin fata, wani da baƙin fata, wani wankan tarwaɗa, shi ne wankan darwa. Wani wanda za a gan shi fari tas, to wata ya kalla, ya kalla duniyan wata. Wanda kuma za ka gan shi ya zama jan fata, to shi kuma ya kalla duniyan rana. To kowanne kuma da kalan ɗabi'arsa. To shi wannan usudu, jam'in usudu, za mu bayanin su, mu ba da kaɗan daga cikin yanda ɗabi'ansu da take da rayuwansu, kaɗan daga cikin usudu. Shi wato mai wannan burji usudu yana da tauraron shamsu. Ita kuma wannan tauraruwa, ranar da take sharafi, ma'ana take da iko akan kowane tauraro a duniya, to ranar Lahadi ne. Shi a wannan Lahadin ranar ne, idan kun lura, sa'an masu ba da magani yake. Duk wani mai ba da magani ko mai zuwa ya nemo magani a jeji ko mai ba da magani, in dai ana so nan da nan magani ya aiki, to a ba da shi Lahadi, ko a tashi wani aiki wanda yake na buɗe na jalabi, to wannan sa'an shamsu. To akwai lokutan da take farawa, tana farawa ne da lokacin ɓullowar rana. Idan shamsu ta kama, to ranar da shamsu ta kama ran Lahadi, to daga ɓullowar rana zuwa abin da ya 7:30, to wannan lokacin mustajabin ta ne. Haka tsakiyar rana daga 12:30 abin da ya ƙarfe 1. Sannan kuma Mai wannan buruji yana da ɗabi'a na facaka, ma'ana Allah ya hore musu son kuɗi. Mutane ne masu son kuɗi kuma suna da facaka idan samu kuɗi. Wasunsu ma ba su da tattali, akwai buga sutura, akwai ɗaukan wanka, mazansu da matansu. Matansu kuma Allah ya hore musu iya girki. Akwai iya girki. Sannan kuma su ne ake ce musu a samu a kashe. Taken su kenan, usudu sarakan facaka, a samu a kashe. Su ba sa sauraron don sun kashe, suna tunanin kawai Allah zai kawo gobe. Kuma Allah ba su mustajaba, suna da mustajaba wajen addu'a. Sannan kuma mutane ne masu ƙwaƙwalwa sosai a wajen abin da ya danganci darakta. To yanzu akwai irin jaruman da muna kama sunansu za su zo ran saboda sun yi shura. To suna da wannan tauraron na usudu. Allah ya hore musu fikira da ɗaukaka wajen darakta, wajen directing harkan wasan kwaikwayo ɗin. Kuma sun samu ɗaukaka sosai. To amma ba za mu kama suna ba. Sannan kuma mai burujin usudu suna da basira sosai, kuma suna da jarumta da sadaukantaka fiye da kima. Idan muka ɗauko a Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne babul ilmi, wato ɗan Fadima, mijin Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma usudu ne. Shi yasa za ku ji ana ce mai Ali Zaki. Idan ku duba shi a baɗininsa zakin ne, usudu ne, sannan kuma a zahirinsa shi ma usudu ne. Shi yasa za ku ji ana Ali Zaki. Kuma idan ka duba ka tafi wajen ilimi, abin sai dai a ce kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da babul ilm, ya ce ana madinatul ilm wa Aliyu babul ilm. To kun ga in masu wannan buruji Allah ya gatar musu da in dai za su sa kansu akan ilimi, to sai dai fa kai haƙuri. Allah ya hore musu ɗaukaka. Sannan yana da kyau su dinga sana'an da ya danganci zinari ko abin da ya danganci irin su gwal ɗin nan, za su samu ɗaukaka sosai, da abin da ya danganci ma'adanai. Kuma mafi yawanci masu wannan buruji idan suna sana'an gwangwan ko fetur ko gas kuka ko abin da ya danganci sana'ar sai da shaddoji ko malanta irin harkan addu'a ɗin nan ko man diesel na manyan motoci, to ko ɗaukan hoto shi kansa zuwa editing, in Allah da zaka ga sun samu ɗaukaka a cikin wannan sosai fiye da kima. Sannan kuma ana so su kasance su dinga yin sarauta. So samu a can da idan ka dubi tarihi ko idan ka nufi irin ƙasashen Indiya, wannan ƙasashen dai da astrology, ilimin astrology ya ƙarfi, da ma dai tsofaffin masarautu wanda suke da malaman da suka san hisabi tun a da. To akwai irin yaran da idan aka haife su da irin wannan baiwa na tauraron na burjin usudu, za ka ga su ne ake naɗa su su zama yarima. Sai ka ji sarki ya ce ga wanda zai gaje shi kai tsaye. Wata ma mace ce, sai ka ji an ce ita za ta gaji sarauta. To irin masu wannan bar saboda su Allah ya hore musu iya mulki. Sannan kuma yana da kyau su dinga yin ado da gina manyan gidaje. Kuma yana da kyau mai wannan burji ya dinga zama a inda duwar watsu suke. Idan basarake ne yana da yadda yake to ya gina masarauta a saman dutse. Saboda su Allah ya ba su wannan baiwa kuma suna ɗaukaka ta wannan ɓangare. Sannan kuma masu wannan burji yana da kyau su dinga kiwon manyan macizai da irin manyan su giwa, zaki, damusa, irin manyan namomin jeji, ma'ana dai kawai su buɗe gidansu kawai. In dai su buɗe gidansu za su samu kuɗi sosai da ɗaukaka a ciki. Kuma da kiwon irin tsuntsayen nan masu dogayen farce. To amma dai kar su ci wannan tsuntsun, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin tsuntsu mai dogon farce. Lallai kar su ci, amma dai za su iya kiwon sa. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka, a garuruka kai ko mu ce jihohi, su ne irin Abuja, Taraba, Maiduguri, irin su ne dai Borno, irin su Anambra, Ekiti, Yobe, Enugu. To in Allah ya yarda za su samu ɗaukaka a nan. To a ƙasashen ƙetare kuma za su iya nufin Turkiya, a irin su Sin, Zuwa abin da ya cikin China, irin su Asqalan. Asqalan ita ce yanzu muke kiranta Pakistan. Za su kuma iya tafiya irin su Nihayatul Umran, Nihayatul Umran, irin su Asqalan cikin Palestine, irin su Baitul Muqaddas, su ma Allah da za su iya zama irin su Makaran. A ita ƙasar Makaran, a nan ne aka haifi Imamu Tabarani. A irin su a wannan ƙasan Dailam, su ma nan ne aka haifi Imamu Dailami, da kuma Naisaburi, nan ne aka haifi Imamu Muslim, da kuma Tirmizi, nan ne aka haifi Imamu Tirmizi. Nan duk wasu garuruka ne a cikin wata ƙasa da za mu kawo. A irin su Dus, nan ne aka haifi Imamu Garzali. Duk wa'innan manyan malamai a nan aka haife su, irin garurukan da muka ƙaro. Amma wannan garurukan da muka kawo dukkansu a cikin Rusiya suke. Dukkansu a cikin Rusiya suke. Sai a saurare mu a kashi na gaba. A sunan wannan bidiyon namu Saurara Ka Ƙaru. A masu buƙatar, akwai na rubutunsa da muka yi, yana nan a shafinmu na Facebook, gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK. Muna nan, akwai na rubutunsa muna yi, sunan karatu Karanta Ka Ƙaru. Idan kun bibiya wannan fejin za ku samu tun daga na ɗaya, yanzu mun yi nisa ma, mun kai na 10 a yanzu haka. Muna nan karatun ya yi fara nisa. To amma shi na bidiyo shine muka sa mai Saurara Ka Ƙaru. To duk masu buƙatan a fidda musu da nasu hanyoyin arzikin da sana'o'in da matan arzikin. Sannan mun manta ba mu kawo matayen Usudin ba. Matayensa su ne irin duk macen irin su Asiya, Asalawiya, Atine, Atika, duk macen da sunanta ya fara da A, in Allah yadda zai iya aura don samun buɗe da ɗaukaka. Amma a tabbatar auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka. Idan kuma ɗan siyasa ne ko basarake ko malami ko mai harkan waƙa, to ya iya yin musharakan 8. In ba ku gane ba za ku iya tuntuɓar mu da dai sauran bayanai. Da masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya tura mana ta WhatsApp ko su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen, ko masu buƙatan fassarar mafarki da dai sauran abubuwa. Sannan masu buƙatar zobe na ɗaukaka, akwai mai aiki ɗan ɓangaren kariya mai aiki ɗaya, akwai kuma mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai ismullah azam kenan, akwai kuma mai kadimi wato ruhani. A ga wanda ba sa son mai hatimi a fili, akwai mai dutse, shi ma muna ba da shi. Idan kun kira bayanan da yawa za mu gaya muku. Masu kuma buƙatar sabulu na ɗaukaka da buɗi da kariya, da masu buƙatar zaman lafiya a gidan miji, irin wanda ba a zaman lafiya da wanda ba a ganin cigaban rayuwa, insha Allahu za su bibiye mu. Akwai wannan sabulu mai albarka, kuma yana gyaran fata. Yanda za ka gane aikinsa ya fara, za ga fatan ka yana gyaruwa. Sannan kuma masu buƙatar na turare, to akwai kuma yana kawo mijin aure ga wanda a daɗe ba a aure ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mafita wurin su babu batun ƙarya, takama da ikon Allah.